Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. A daidai wannan lokaci a duba na tsanaki za mu yi dangane da jerin bayanai daga sassa daban-daban, musamman karawa da aka yi wasa guda ɗaya tak za mu ɗauka a gasar cin kofin Europa ta nahiyar Turai, inda Manchester United ta je filin wasa na wato ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Sociedad a Anoeta, amma sai dai haƙar ta bata cimma ruwa ba, inda aka tashi 1-1 a wannan wasa. Za mu dubi tawagar Ruben Amorim, dole mu tawagar 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United, muga shin wani irin rawa suka taka a wannan kara, dan babu ga dukkan alamu sun gamsar, amma ya aka yi ƙungiyar bata tsira da cikakkun wato ta tsira da cikakken sakamakon da take buƙata a wannan karawa? Magana ake ta nasara, to dole mu dubi waɗannan bayanai muga shin ya aka yi ƙungiyar ta gagara samun abin da ake buƙata bayan rawar da 'yan wasan suka taka a wannan kara, ko shakka babu. Za mu dubi waɗannan bayanai ɗaya bayan ɗaya. Za mu dubi kalaman mai horo Ruben Amorim, har ma da kalaman Joshua Zirkzee, ɗan wasan gaba da ƙungiyar ta Manchester United, wanda shi ya samu nasarar taɓa zare wa ƙungiyar a wannan kara da suka yi da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Sociedad a gasar ta cin kofin Europa. Daga nan ko mu dangana sansanin Chelsea, kanin gasar cin kofin Europa shine gasar cin kofin Conference. Chelsea ita kuma nasara ta yi a wajen gida karo na farko cikin watanni 3. Za mu dubi wannan kara mu ga shin menene abin da ya faru Chelsea ta samu wannan gagarumin nasara. Wani yunkuri ne mai horaswa Enzo Maresca yake a daidai wannan lokaci na ganin ya farfado da karsashin ƙungiyar ta Chelsea, ya taimaka musu sun samu wani abu a wato wasanni da ke tafi a gaban su a wannan gasa na cin kofin Conference ƙwarai da gaske. Za mu dubi bayanai a gasar cin kofin Conference, karawar Chelsea da Copenhagen. Kafin daga nan za mu tsallake mu dubi sauran bayanai da muke ɗauke da su daga sassa daban-daban. Alhajin Allah, a sansanin Arsenal rahotanni sun fara fitowa daga sassa daban-daban kan yunkurin su na maganar cefano dan wasan gaba. Wane ne wannan dan wasan gaba? Tabbas wannan tattauna tana ɗauke da cikakken bayani, saboda rahoton daga majiya mai tushe ne ƙwarai da gaske muke ɗauke da shi a daidai wannan gaba. Za mu dubi bayanai a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool, wanda wannan dan wasa yana da alaka da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool a daidai wannan lokaci, yunkurin da jerin ƙungiyoyin guda biyu suke na ganin sun mallaki wannan dan wasa. Dan wasan zan iya ga maka a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila yake, amma ba zan ga maka wane ne ba sai mun je sansanin ƙungiyar ta Arsenal da Liverpool kafin in baka cikakkiyar bayani insha Allah. A gefe guda a cikin sansanin Liverpool din akwai kalaman mai horar da ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG, Luis Enrique, yayi bayanai ƙwarai da gaske a daidai wannan gabar bayan wannan shan kashi da ƙungiyar sa ta ci ɗaya tak mai ban haushi da Liverpool din ta doke ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato PSG a wannan kara da suka yi. Za mu dubi waɗannan bayanan gabaki ɗaya kafin kuma mu dangana ƙasar Sifaniya mu karkare wannan tattauna duka insha Allah sansanin Real Madrid da Barcelona. Real Madrid shirye-shiryenta ne a halin yanzu suka fara ɗaukar ɗumi na tunkarin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Atletico Madrid a gasar cin kofin zakaru ta nahiyar Turai. Ƙungiyar da ta cika shekara 123 a ranar wato Alhamis ɗin da ta gabata. Za mu dubi waɗannan bayanai gabaki ɗaya da shirye-shiryen nasu, menene abin da yake faruwa a tsakiyar fili. Federico Valverde akwai damuwa ƙwarai da gaske. Ka kasance tare da ni, zan baka cikakkiyar bayani tsakiyar filin, menene bayani kan Eduardo Camavinga a cikin sansanin ƙungiyar ta Real Madrid a daidai wannan lokaci. A sansanin Barcelona har yanzu biki bai kare ba. Wannan nasara da suka samu na doke ƙungiyar ƙwallon kafa ta Benfica da ciki ta mai ban haushi akwai bayani, har ma da ƙarin bayani kan jan katin ɗan wasa Pau Cubarsi. Mutane suna tambaya, musamman shugaban magoya bayan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona bana, shin wai wasanni nawa ne Pau Cubarsi zai rasa a daidai wannan lokaci? Na samu ƙarin bayani ƙwarai da gaske dangane da wannan jan kati, kuma za mu warware ɗaɗɗaya insha Allah zare da aba, za kuma mu warware maka aya da tsakuwa dangane da dukkan abubuwan da suke faruwa a duniyar ƙwallon kafa idan ka kasance tare da ni. Ba tare da ɓata lokaci ba, za mu tsinduma ne cikin tattaunawar kai tsaye, amma kuma kafin mu je ko ina dole mu mika saƙon godiya na musamman ga baban gida Dida na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona. Baban gida Dida, tabbas saƙon ka da rabuna godiya 100% a wannan mataki ko shakka babu, saboda ba tabbas ka riƙe wuta da ta yi tsada ka ce ƙaryan su. Yawwa, ba wani kawai wanda zai iya ce mana ba haka ba, hankalin mu a kwance ke. Shine abin da zan gaya maka. Duk kamfanona masu sayar da data ma sun taka ka taka sun haƙura sun baka waje. Ina gaya ma baban gida Dida, kana bala'i yadda kake so ko shakka babu, kana kuma ganin gaban ka ƙwarai da gaske a wannan mataki. Mu dangana sansanin Manchester United, wanda nan kam duhu ne karaɗe ko ina a daidai wannan lokaci, saboda ƙungiyar tana cikin tashin hankali a wannan mataki, tashin hankalin da ya sa magoya bayan ƙungiyar sun fara raba kansu da ƙungiyar ƙwarai da gaske a daidai wannan gabar. Muhammad Mu'azzam ba ya ce mun kallon su kawai nake da ido ɗaya, in na kalle su in ta yi daɗi to in ba ta ma can ta matse masa. Nace ka rufa kanka asiri, ba ka da damuwa ko na minti guda. In dai wai kace ƙwallo zaka ɗauka ka saka a zuciyanka, sai sun yi ƙoƙari kafin ka ji daɗi, sai sun yi abin da kake so kafin hankalin ka ya kwanta, wallahi ka shekara su.
Kuma duk mako sai sun karɓi kuɗin su. Kamar da yan iska, ina ga maka gaskiya kenan, ka je kawai ka sha'anar ɗin sun ci can musu, in ba su ci ma can musu, kai dai ka kalli abin da kake so ka gani kawai, ka fita ka je kai abin da ya dace na rayuwanka, shine rufin asirin ka a wannan mataki. Amma bayani na gaskiya shine a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United sun je ƙasar Sifaniya sun taka rawar da muka daɗe ba mu ga sun taka irin ta ba. Wata da watanni aka shafe United ba su taka irin wannan rawa a wasanni ba. In ga maka gaskiya kenan a daidai wannan gabar. Amma daga mintin farko zuwa lokacin da aka ba da wannan bugun da kasi mai tsaron gidan, ana iya cewa mintuna 70 na wannan wasa United ta mamaye wasan, ta hana ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Sociedad ta buga wani abin kirki, ta ɓoye ƙwallo, ta tare gida da kyau, sun buga ƙwallon a tsakiyar fili ta hanyar da ya dace, sun haɗa damammaki, amma sai dai kash, dama ɗaya tak suka yi amfani da shi a cikin waɗannan damammaki. Shi kansa mai horo su Ruben Amorim tsabar ragin ransa ya ɓaci, ya je gana da manema labarai bayan ƙarƙare wannan wasa, ya ransa ya lalace har ya cicciki wasu daga cikin 'yan wasan ya soke su, inda ya bayyana cewa wasu 'yan wasan yana ganin cewa suna jin tsoron zira ƙwallo ne ko ba sa samun kwanciyar hankali na zira ƙwallo a raga na jerin ƙungiyoyi da suke tunkara. Na ce masa ban ga laifin ka ba mai horo su Ruben Amorim, ka tsaya ka tambayi kanka saboda Allah, a cikin togar Manchester United menene amfanin Alejandro Garnacho duk haniyar da ake a kansa? Yaron nan ba bai taɓa cin ƙwallo ba ƙarƙashin jagorancin Ruben Amorim, ga maka bai ci ƙwallo ko ɗaya ba, kusan mintuna 1000 buga an ga maka ƙarƙashin jagorancin Amorim, sai ɓarin damammaki na yau daban na gobe daban, amma bai zira ƙwallo ko ɗaya ba a raga ga ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United ƙarƙashin jagorancin mai horo sa Ruben Amorim. Abin zai baka mamaki ƙwarai ku da gaske, amma ka bincika ka gani in kana tunanin ba gaskiya nake gaya maka ba. Joshua Zirkzee ma da ake ta hanya a kansa ya fi ɗan wasa Alejandro Garnacho zira ƙwallo a raga ga ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United. Kai hatta Rasmus Højlund ya zira ƙwallaye wa mai horo sa Ruben Amorim a cikin wannan tawaga. Yanzu haka Amad Diallo da yake jinya duk ya fi su zira ƙwallo ko shakka babu. Amma magana ta gaskiya shine ɗan wasa Alejandro Garnacho kamar lokaci yayi da ya kamata a tsaya a dube shi a sanya alamomin tambaya a kansa. A wani bayani da na ji ɗaya daga cikin magoya bayan Manchester United cewa yake wai ɗan wasan ya fi so ya zira ƙwallo ne a wato wannan gefen zaren. Yau wannan gefen zaren ba cikin zare ba, kasan ta gefe in ka buga ƙwallo zaren yana magana ce. To shi Garnacho abin da yake so kenan a cikin tawagar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United a daidai wannan lokaci. Bruno Fernandes ma ya samu daman da ya kamata a ce ya zira ta raga mintuna 45 na farko, wanda wannan ya sa ma na zauna na dubi tawagar na ce to wai wane ne ma zai ci ƙwallo a cikin tawagar 'yan wasan gaban gaba ki a daidai wannan lokaci? Na ce Bruno ne shi kaɗai ya yi asarar damar da ya samu, shikenan. Ba su da wani abu kuma da za su iya bayarwa a 'yan wasan gaban sai Joshua Zirkzee, wanda abin mamaki ya zira ƙwallo a wannan kara ko shakka babu. Alhajin Allah Zirkzee ya taka rawa. Mu manta da ƙarshen wannan wasan, mu dubi wasan daga farko sa zuwa mintuna 70, kafin kuma idan muka zo ga matakin wannan bugun da sai mu tsare gida sai mu dubi wato waɗannan lokuta da United ta faɗuwar guzuma a wannan kara. Abin da zai baka mamaki shine a waɗannan mintuna da aka fafata Manchester United ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Sociedad bata kai mata harin zira ƙwallo wanda mai tsaron raga ture ba. Babu shot on target kamar da Bature zai gaya maka. Ba su tura wani ƙwallo da Onana ya ture ko ta buga masa hankali ba ko na minti guda a cikin ragar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United. Sun mamaye ɗan wasan bayan Leny Yoro, ɗan wasa Matthijs de Ligt duk sun jajirce sun takarwa. Amma saboda Allah ka zauna in tambaye ka, menene Diogo Dalot yake tunani? Ƙwallon da ya samu wanda zai garo ta Rasmus Højlund ya zira wannan ƙwallon a ragan ya gagara. Tun daga nan na gane cewa billahi lazi su Diogo Dalot su ne matsalar Manchester United a wannan mataki. Kuma a wannan kara waɗannan mintuna da suka shafe suna takarwa, wannan ya tabbatar maka da cewa na farko matsalar ba salon wasa ba ne, matsalar ba dabarun mai horoswa Ruben Amorim ba ne, matsalar ba wai daga wannan mai horoswa ba ne, kowane ne mai horoswa haka za su ci gaba da wannan ta'asa, saboda in baka da abu ba za ka iya ba da shi ba. Shine kawai magana, nagarta ce ake magana, in baka da ita ba za ka iya bayarwa ba, idan baka iya ba bayan da aka iya da kai sai dai kawai a zauna a zuba maka ido kai iya abin da zaka iya shi kenan. Sai ya sauya mutane da yawa an ga maka kafin a samu abin da ake buƙata. Kai mutane 10, mutum 10 a wannan wurin, in ka saka ɗan ƙwallo mutum 10 a wannan wurin sai sun saro ƙwallon nan wa Rasmus Højlund, sai dai shi ya barar da ita. Shi kansa Rasmus Højlund masifa yake saboda Diogo Dalot ya gagara saro wannan ƙwallon. Mai horar sa Ruben Amorim a bakin layi faɗa yake yana ƙoƙarin zagin ɗan wasa Diogo Dalot saboda ya gagara saro wannan ƙwallo wa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United da zira wannan ƙwallo a raga. Mallam akwai matsala a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United, sun taka rawa amma kaga har yanzu matsalolin suna nan a cikin sansanin wannan ƙungiya ko shakka babu. Shine inda lissafin yake a cikin sansanin ƙungiyar. Bayan hutun rabin lokaci lissafin ya kankama yadda suke so tun daga shi Joshua Zirkzee ya taɓa zare a cikin wannan kara, Amma kuma abin da baka sani ba shine United din za ta faɗuwar kusa ba. Magana ta gaskiya shine na faɗa ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba, sau uku ba. Bruno Fernandes, captain ɗin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United, shine ruhin ƙungiyar gabaki ɗaya ke hannunsa. Abin da ya faru shine mutumin da aka yi wa laifi a tsakiyar fili yana korafin alƙalin wasa me yasa ba a bashi wannan laifi, ya zama da cewa ya mallaki ƙwallon kuma United ta mallaki ƙwallon an dakata ba. Alƙalin wasa bai kula shi ba, yana ta korafi haka aka ci gaba da wannan ƙwallo, yana fusace, aka je aka saro wannan ƙwallon ya fusata har ya je daga hannunsa ma ya taɓa ƙwallo a cikin akwatin yare na 18 bai ma sani ba, ya ba da kyautar bugun da kasim tsar gida. Bruno ya rasa kansa, ya rasa tunaninsa, lissafinsa gabaki ɗaya rincaɓe, ya rasa ma menene takamaiman abin da yake a cikin wannan filin wasan. To Bruno kuma daga nan shikenan yana rasa kansa, tawagar 'yan wasan ƙungiyar duka suka rasa kansu, wasan gabaki ɗaya rincaɓe Manchester United. To daga nan kam Real Sociedad ne kawai gabaki ɗaya. Wasan da ya kasance ya kamata Manchester United ta zira akalla ƙwallo 3-0 ko 2-0 ta samu nasara. Sai zama da cewa a ƙarshe da ta yi nasara da rashin nasara da ci 3-1 babu mai korafi. Dan Real Sociedad sun samu damammaki, sun tada hankalin ɗan mai tsaron ragar Manchester United Andre Onana, ya tura ƙwallaye ƙwarai da gaske a wannan wasa, ya ɗaga musu hankali, kuma tabbas ƙungiyar ta Manchester United ta tsira ne kawai ta haye rijiya da ba a ƙarshen wannan wasan. Magana ta gaskiya kenan, Bruno shi kadai ya rasa lissafin ƙungiyar gabaki ɗaya. Kuma abin da yake damu na da tawagar shi ne ko da idan sun ɗauki ƙwallo sai a ce za a tima. Wa ake tima ƙwallon? Garnacho? Wa za ka tima ƙwallon? Dan wasa Diego Dalot me za su yi da ƙwallon? Ba abin da za su yi sai dai su hallaka ka kawai su karasa kashe ka cikin kwanciyar hankali. Kuma akwai ƙarshen wannan wasa Bruno Fernandes tsabaragen lissafin sama ya tafi. Wai Christian Eriksen yake tima ƙwallo a gaba yana cewa zai ɗauka. Eriksen fa. Eriksen Bruno, haba Bruno, haba Bruno. To tun daga Bruno rasa kansa shikenan duka suka rasa kansu. Casemiro dama ka san sai a hankali. Haka dai aka ci gaba da tafiya kawai aka karkare wannan wasa suka hayi rijiya da baya. Sai zama da cewa Manchester United da muka saba gani a makonnin baya ita ne ta farfado ta zo ta taka irin rawar da ta saba takawa da ba da damammaki amma mai wasa a bata wahala. Abin da ya faru a waɗannan mintunan ƙarshe kenan har Manchester United ta yi faɗuwar guzuma a wannan wasa, kuma a ƙarshe ta zo kawai tana murna ta tsira da cewar an doke ta ne da ciɗe ta babban haushi a wannan wasa ko shakka babu. Kai bayanin Paul Scholes ne, tsohon fitaccen ɗan wasan ƙungiyar ta Manchester United, yake wai in dai Man U ne, yawa in dai Man U ne baka isa ka ci ga abin da kake tsammani ba, baka isa kai hasashen ga yanda na faɗa muku ba. Kalamai na ne yanda na faɗe su shi ma haka ya faɗe su, yake baka isa ka yi hasashe kan tawagar Manchester United ka ce ga abin da za yi tsammani daga gare su a wasa kaza ba. Billahi laji. Kuma Scholes ya yi bayanin kuma gashi kaga abin da ka gani, mun yi tsammanin za su sha wuya a wannan karawa, Real Sociedad ta gasa musu kaza, suka samu kaza na mintuna 70. Haba wannan irin kaza ne da za ku gagara cinye ta a minti 70 tsakanin da Allah. Shikenan suka zo suka faɗi rubicin in ga maka. Ni shugaban buga ba Manchester United mana nan kwashi ma irin faɗo a gane ƴan manyan da sun gudu. Manya ne ma ke ƙoƙari, shi dai akalla yana dagewa. Bayan ɗan kwana ɗaya biyu idan amaryarsa ta saka shi a gaba zai nemi ni, na san ba shi ba ne ai. A na sani, na san hal in dan ta shi ne yanda ake cin sannan ai guduwa zai. Na san halin sa ai ba ban sani ba ne. Haba rabu da shi, da ba dan amarya ba babu abin da zai sa shi nemi ni. Yawa ita ne in ta taso shi a gaba. Kaga yanzu Arsenal suna bala'i a gasar cin kofin zakaru sun zira 7. Man U gasar cin kofin Europa ma su ci kullu ya zama aiki ƙwarai da gaske a daidai wannan gaba. Amma za mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance wasa na biyu da za su murza a filin wasa na Old Trafford a mako mai zuwa. Joshua Zirkzee, ɗan wasan da ya zira ƙwallo wa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United, ya bayyana cewa ƙungiyar tabbas ta samu damammakin da ya kamata a ce ta samu nasara a wannan wasa. Ya bayyana cewa ya kamata a ce sun yi amfani da waɗannan damammaki amma sun gagara. Shi ma mai horar da 'yan wasan ƙungiyar ya bayyana cewa kafin bugun da kasi mai tsare gida United ta mamaye wannan wasa ta taka rawar gani a cikinsa, inda ya tabbatar da cewa bayan bugun da kasi mai tsaron gidan shi kenan United ta ba da wuri a wannan kara. Ya ce dole ne su ɗauki wannan kara su kai shi filin wasa na Old Trafford, kuma ya sani cewa tabbas matsin lamba yana kan ƙungiyarsa ta wato Manchester United a wannan wasa da za a fafata wasa na biyu tsakanin jerin ƙungiyar guda biyu, inda ya bayyana cewa dole ne su jajirce, dole su taka rawa a wannan wasa na biyu domin ganin cewa sun tsira da mutuncinsu sun samu abin da suke buƙata a daidai wannan lokaci. Ya ce amma yanzu inda hankalinsu ya fi karkata shine sun gaji a wannan kara, amma za su dage su murmure tare da samun kwanciyar hankali su shirya tunkaran wasa da za su murza da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal a ranar Lahadi mai zuwa a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila, kamar yadda bayanai suka tabbatar daga bakin mai horo Ruben Amorim na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United. Rikici a gidan manya, Arsenal da Man U, za mu zuba ido ƙwarai ku da gaske, duk wanda aka ci shi za mu zo mu bayani cikin kwanciyar hankali. Ka san babu mu dama su fara manya kan sai a hankali. Wallahi tallahi duk ɗan manyan nan yanzu ba wanda ma zai sarkin yaƙin Manchester United shi ma na ga group ɗinsu na WhatsApp ma ya mutu.
Sarauniyar ne, Gambo Umar ne, ba wanda ba san ina suke na ga maka. Wataƙila sai mun bi kansu ɗaya ba ɗaya, ya kamata mu kira rijista. Duk wanda yake kusa an sa, wanda baya nan kuma shikenan. Zuma harazu, Allah sarki, manyan sai a hankali na ga maka. Allah kyauta. Eh, Allah kyauta. Bara dai yanzu mu je shagon Ana Ruwa Herbal Medicine mu ba ku wani abu sha. Dan kuna buƙatar magani a wannan matakin saboda hankalin ku dan kwanta, an hawan jini ne da sauransu dai wannan tashi tashi duk za ku dan rage wani abu a wannan wurin. In ya so idan muka dawo sai mu je sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea mu ji yadda aka yi suka doke ƙungiyar ƙwallon kafa ta Copenhagen da ci 2-1 a wasan da suka murza a gasar cin kofin Europa Conference League. Tabbas watan Ramadana ya zo, wata mai albarka ƙwarai da gaske. Akwai mutane waɗanda suke da gwagwarmaya da suke fama da shi dangane da cututtuka wanda suke ba su matsala wajen azumtar wannan wata mai albarka. Shagon Ana Ruwa Herbal Medicine ya kawo maka sauƙi a ko'ina kake a faɗin duniya wajen ganin cewa ka samu sauƙi dangane da ƙalubale daga ɗaya daga cikin cututtuka waɗanda suke kawo damuwa wa mutane wajen ganin cewa sun azumci wannan wata mai albarka ko shakka babu. Shagon Ana Ruwa Herbal Medicine ya kawo maka magani na musamman na wato cutar ulcer, wanda wannan cuta ta kasance cuta da mutane daga sassa daban-daban suke gwagwarmaya da ita, musamman irin wannan lokaci wajen amfani da wannan wata mai albarka su samu lada mai nauyi ko shakka babu. Wannan magani ƙwarai da gaske magani ne wanda aka shirya shi na musamman saboda wannan cuta na ulcer, kuma an shirya shi ne saboda a taimaka maka ka samu sauƙi ka kuma yi bankwana da cutar ka baki ɗaya, domin ganin cewa ka samu ka azumci wannan wata mai albarka ƙwarai da gaske, watan Ramadana. Shagon Ana Ruwa Herbal Medicine ya so maka da wannan magani na ulcer wanda yana ɗauke ne da ɓangarori guda biyu. Akwai babban shiri da za a yi maka domin ganin cewa ka yi bankwana da wannan cuta, akwai kuma ƙaramin shiri. Kamar da suka bayyana, magungunan ɓangarori ne guda biyu, babban haɗi da kuma ƙaramin haɗi ko shakka babu, kamar yadda waɗannan bayanai suka tabbatar. A shekarar da ta gabata, mutane daga sassa daban-daban a faɗin duniya sun yi amfani da wannan magani kuma sun samu nasarar yin bankwana da cutar ulcer da yardan Allah, sun kuma azumci wannan wata mai albarka ƙwarai da gaske. Idan kana so ka kasance ɗaya daga cikin su, ka lalubi shagon Ana Ruwa Herbal Medicine, ka ce musu tabbas maganin cutar ulcer nan na musamman kake buƙata wanda aka shirya domin ganin cewa an taimaka mutane da yardan Allah sun yi bankwana da wannan cuta na ulcer cikin wannan wata mai albarka ƙwarai da gaske. Ka dangana wannan shago, ka lalube su akan lambobin wayansu 07033773112 da kuma 08025307274, domin ganin cewar ka samu sauƙi, ka yi ban kwana da wannan cuta na ulcer gabaki ɗaya, ka kuma samu rufin asiri, ka yi azumin ka cikin kwanciyar hankali ƙwarai da gaske. Allah ya ba mu ladan niyya, Allah kuma ya ba mu lada ƙwarai da gaske na azumtar wannan wata mai albarka. Mu tsallake bayanai daga sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Manchester United da shagon Ana Ruwa Herbal Medicine a wannan mataki, mu dangana sansanin Chelsea, ita ma karawarta a gasar cin kofin Conference League a daidai wannan lokaci da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Copenhagen. Chelsea ta ɗauke Copenhagen kamar yadda nake faɗa, in suka yi rashin nasara za su musu haɗu da ni. To sun samu nasara, sun doke Copenhagen da ci 2-1 a wannan wasa da suka fafata ƙwarai da gaske. Lissafin Enzo Maresca ta kai masa, tunda wannan shine nasara na farko da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea ta yi a wajen gida a wato watanni 3 da suka gabata, kamar yadda bayanai suka tabbatar. Na ga maka su dai tun wannan karawansu da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Tottenham a wato wasan da suka murza a gasar ajin Premier, shikenan kakar su ta kare. Tun daga nan suka rufe kakan wasa, suka yi bankwana da komi, suka yi watsi da komi, kawai suka mai da hankali kan matakin rashin nasara, can jiran da barin maki gabas da yamma, kudu da arewa. A wannan karawa magana ta gaskiya shine Cole Palmer baya kan ganiyarsa ko na minti guda, tun da ruhinsa Nicholas Jackson ya tafi rauni, shikenan dan wasan ya gagara gane ina ne ma gabas da yamma da yake tunkaran wato kungiyoyi da yake fafata wasa da su. Bai ma san me ake ba yanzu a cikin sansanin Chelsea na ga maka. Ba zura ƙwallo, babu tallafin zura ƙwallo ko na minti guda a daidai wannan lokaci. An bar shi kaɗai, amma duk da haka 'yan wasan ƙungiyar Chelsea sun taka rawar gani. Ka gani, ina ga mintuna 15 zuwa 20 na wannan wasa gaba ɗaya ya kasance fafutuka ne aka yi ta a tsakiyar fili. An sa jiki ƙwarai da gaske, an buga ƙwallo a daidai wannan lokaci da ƙungiyar Chelsea ta tunkari ƙungiyar ƙwallon kafa ta Copenhagen. Amma bayan sannan wasan da ta yi da aka je hutun rabin lokaci aka dawo, mai horaswan ya karanci wasansa ta hanyar da dace, sai ya sauyi guda uku. Ya sako Enzo Fernandez, Christopher Nkunku da Levi Colwill. Kanka an kada cikin minti ɗaya ƙungiyar ƙwallon kafa Chelsea ta zura ƙwallo a raga.
Kaga canji ya amfani, lissafi ya yi kyau ƙwarai da gaske. Na ga mai horaswa shi da kansa yana jinjina ɗan wasansa, kaftin ɗin ƙungiyar ta Chelsea Reece James, yana bayyana cewa ƙwarai da gaske Reece James ɗan wasa ne wanda zai iya buga ƙwallo a matsayinsa na ɗan wasan tsakiya. Dan ya bayyana cewa lokacin da ya tafi rauni ya tura masa wasu fayafayen bidiyo wanda ya gwada masa cewa ƙwarai da gaske zai iya murzali da a wannan gurbi na tsakiyar fili, kuma ya taka rawar gani. Magana ta gaskiya, irin waɗannan wasanni ne dama da waɗanda ƙarfin su bai gana ka bai kamata ka dinga gwada sabbin abubuwa. Kuma gashi ya gwada da ɗan wasa Reece James kuma ta aiki a cikin sansanin Chelsea. Gashi ya taɓa zare ƙwallo mai kyau irin wanda 'yan wasan tsakiya suke ci zuwa dan fito musu da ita zigara ta zare shi kenan cikin kwanciyar hankali. Kuma kaga bayan nan dan wasan da ya sako shi ma a hutun rabin lokaci, Enzo Fernandez, ya zo ya taɓa zare a wannan wasa. Kaga lissafi ya kyau, lissafin mai horosun ya yi kyau ƙwarai da gaske a daidai wannan lokaci. Amma bayan wannan ƙwallon da Reece James ya zira, sai wasan ta buɗe, aka yi ta ba ta kashi, ina gaya maka, kare jini buri jini, ba ta kashi, wuta nan wuta can, haka aka ta buga wasan. Ina gaya maka, mai horaswa Enzo Maresca kungiyarsa ta dage domin ganin cewa ta tsira da abin da take buƙata a wannan wasa ƙwarai da gaske. Amma dai sun samu abin da suke so cikin kwanciyar hankali, duk da a ƙarshen wannan wasan in gaya maka gaskiya dai sun dan fuskanci faɗuwar guzuma ko shakka babu, ƙwarai ku da gaske. Amma magana ta gaskiya shine a cikin sansanin Chelsea aikin da mai horaswa Enzo Maresca ya ta kai masa, lissafin da ya lissafa ta fita masa ta hanyar da ya dace, tun daga shi sun samu abin da suke buƙata shine nasara a wannan wasa, kuma sun ɗauke shi sun kai filin wasa na Stamford Bridge. Mai horaswa ya jinjina wa jerin 'yan wasansa a daidai wannan lokaci tare da kaftin ɗin ƙungiyar Reece James, inda ya bayyana cewa a daidai wannan lokaci matakin da suka mai da hankali a kai shine Reece James ya kasance cikin ƙoshin lafiya a cikin sansanin ƙungiyar, inda ya bayyana cewa kaftin ɗin yana kawo jagoranci a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea, yana kawo musu ci gaba dangane da abubuwa daban-daban a cikin sansanin ƙungiyar, amma kuma lafiyarsa shine babban damuwa a daidai wannan lokaci. Ya za a yi Reece James ya samu cikakkiyar lafiya don murza musu wasanni ta hanyar da ya dace shine inda babban damuwa yake a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea ko shakka babu. Duk da ɗan kwanakin baya bayan nan gaskiya ya nuna cewa kamar ya ɗan samu sauƙi na maganar yawa-yawan raunukan nan, tun da gashi a wannan wasa ya nuna cewar ƙwarai da gaske har yanzu bajintarsa tana nan a cikin sassanin ƙungiyar ko shakka babu. Amma ka san ba a yaban dan kuturu sai ya shekara da yatsa. Za mu jira mu ga mai horaswa Enzo Maresca da togar ɗan wasansa na ƙungiyar ƙwallon kafar Chelsea yanda abin zai kasance musu a mako mai zuwa. Kai za su doke Copenhagen kan komai lalacewar su mana, suka bi su gida ma suka doke su, balle idan sun ja su filin wasa na Stamford Bridge, ai lalacewar bata kai haka ba. Da dai a gasar ajin Premier ne inda suka lashe wasanni 3 cikin 13 da suka gabata shine zaka ɗora alamomin tambaya. Amma irin waɗannan gasanni Conference League wanda ya kamata a ce sun nuna sun fi ƙarfin gasar shine su lashe gasar a ƙarshe, ya kamata su yi abin kirki ƙwarai da gaske. Kuma za mu jira mu ga mako mai zuwa yadda tawagar mai horo su Enzo Maresca za su dangana filin wasa na Stamford Bridge su tunkari ƙungiyar ta Copenhagen wacce za ta ka ziyara, mu ga yadda wannan wasa zai kasance. Kai mu ajiye Chelsea sun samu nasara shikenan. Mako mai zuwa za a karkare waɗannan bayanai mu dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal a ƙasar Ingila. Wasa ko in ce bayanai da suke fitowa a daidai wannan lokaci daga cikin sansanin ƙungiyar ta Arsenal ko shakka babu. Bayanai da suka karaɗe gabas da yamma a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal sun bayyana cewa akwai tattaunawa yanzu haka da take gudana a shirkutar hukumar ƙwallon kafa ta ƙasar Ingila na cewar lissafi ya kare akan matakin jerin 'yan wasa guda biyu, Ethan Nwaneri da ɗan wasa Myles Lewis-Skelly, maganar shigar su tawagar farko ta ƙasar Ingila. Bayanan sun nuna cewa mahukunta suna ganin ya kamata jerin 'yan wasan guda biyu su dangana kai tsaye tawagar farko ne a ba su dama su murza leda kawai ƙasar Ingila kai tsaye. Amma wasu bayanan suna nuna cewa tattaunawa ta shafi ana maganan ba su dama su shiga tawagar 'yan wasan ƙasar Ingila na 'yan ƙasa da shekara 21 ko da sau ɗaya ne kafin su kai tsaye su dangana tawagar farko na ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Ingila. Na ce to kaga inda duk yake kenan a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal a daidai wannan lokaci, ƙasar Ingila kai afwan. In mu ne yanda waɗannan yaran suke taka rawar gani a cikin jerin wato ɗan wasa togar farko na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal, kai tsaye za mu ce musu ku zo ku shiga cikin togar ƙasar Ingila. Dan yanzu Ingila tana da wannan ba uku ne ma wanda za ta ba shi dama ya buga wasa irin yadda Lewis Kelly yake buga ne? Babu. Dama Luke Shaw ne. Luke Shaw yanzu kuma ɗakin jinya ma sun san ko ina ma a asibiti a ƙasar Ingila an san sunan Luke Shaw. Maganar gaskiya duk sun san shi saboda kullum yana ɗakin jinya, ana nan ana jinyarsa. Shine magana. To bayan shi dama sai waye? Ben Chilwell ta ai gwanda ma mun shiru da bakin mu kawai ya biye mana rufin asiri inda aka zo ga maganar bayani kan dan wasa Ben Chilwell. Dama su din dai ko kuma za a ɗauki Kyle Walker ne ko ɗan wasa menene sunansa ne ma ɗan Newcastle United ɗin nan Kieran Trippier a ci gaba da saka shi a gurbin lamba ko ina an riga an wuce wannan. Myles Lewis-Skelly nan ka saka shi tawagar farko in ga maka zai baka dukkan abin da kake buƙata. Matsalar Ethan Nwaneri shi Ban sani ba a ina za a ɗauke shi. Tsakiyar fili ne gurbin da yake bugawa wanda ya bashi dama ya shiga togar farko na Arsenal, ko a zai ci gaba da buga wannan gurbin da yake buga ne a halin yanzu a cikin sansanin Arsenal, ɓangaren gaba ta gefe kenan. Shine inda tambayan yake. In gaba ta gefe ne akwai damuwa, dan akwai mai gidansa Bukayo Saka, wanda mun sani ko a sansanin Arsenal ne. Yau idan Saka ya dawo yake na kaɗa takalmina na murmure, to magana ya riga da ya kare. In Ethan Nwaneri bai koma benci ba dai, tabbas sai dai koma tsakiyar fili, sai fafutukar neman gurbin taka leda tare da kaftin ɗin ƙungiyar ta Arsenal Martin Odegaard a daidai wannan lokaci. To shine inda damuwar take. In kuma a tsakiyar fili ne, akwai mayu fanan ɗin ma Jude Bellingham yana nan a cikin togar ƙungiyar, ga su Kobbie Mainoo, ga Declan Rice, duka suna nan ana fafutuka da su a tsakiyar filin a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Ingila. Phil Foden, Cole Palmer duk suna tsakiyar fili a cikin sansanin ƙungiyar ta ƙasar Ingila. To shine inda rikicin su yake shi. Amma kuma ka sani, in kana so ka nuna nagarta da iyawa, dole sai ka shiga cikin fitattun 'yan wasa a duniyar ƙwallon kafa, ka taka rawa kafin ka nuna bajinta, ka nuna cewa ko kai wane ne, kuma ka karɓi riga a cikin su. Shine ka jaddada tare da tabbatar da cewa kai ƙwararre ne kuma kai fitaccen ɗan wasa ne a duniyar ƙwallon kafa tun kafin a je ko'ina. Yaro ne matashi yanzu yake tasowa, zai cika shekara 18 a wannan shekara nan da kasa da kwana 20 ƙwarai da gaske. Za mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance a daidai wannan gabar. Mun makale a cikin sansanin Arsenal ɗin har yanzu, za mu raba kafa ne da sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool. Wani ɗan wasa ne nake magana? Ɗan wasan da nake cewa tabbas akwai bayanai da suke alakanta shi da maganar sauya shiga zuwa ɗaya daga cikin waɗannan jerin ƙungiyoyi guda biyu. Kuma a ƙasar Ingila ke, ɗan wasa Alexander Isak. Bayanai sun tabbatar da cewa a daidai wannan gabar babu wani bayani da nuna cewa ga farashin da Newcastle United take buƙata kan Alexander Isak, saboda ba ta so ta sayar da shi. Amma kuma rahotanni daga majiya mai tushe, David Ornstein ya bayyana cewa fam miliyan 150 ɗin nan kan duk wanda yake buƙatar Alexander Isak sai ya kashin ta. Fam miliyan 150 shine abin da ake buƙata. Arsenal ka sani tuntune Arteta ya bayyana sha'awarsa na samun Alexander Isak a cikin togar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal. To yanzu bayanai sun tabbatar da cewa shi ma Arne Slot, mai horar da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool din, ya bayyana sha'awarsa kai tsaye na cewa kun gane ina buƙatar lamba 9 a daidai wannan lokaci. Na zauna ne shiru, na ce a cikin sansanin Arsenal kana iya nazari ka ce tabbas wannan gurbi na nan. Haka zalika a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool, Diogo Jota ko kuma ɗan wasa Darwin Nunez za su shiga gaban ka a cikin tawagar. Amma kuma idan yana so sunansa ya shiga cikin littattafan tarihi kai tsaye, ya zama na cewa an fara ganin sa a matsayin wani sarki a ƙasar Ingila gabaki ɗaya. Magana ta gaskiya shine je sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal. Saboda zai iya ganin cewa shine mutumin da Arsenal take buƙata yanzu ya jagoranci ƙungiyar zuwa ga matakin lashe wannan gasa na cin kofin Premier. Bayan shekaru 3 ana gwagwarmaya, an je an kai an ka an gagar karisawa shekara 3 a jere. In ya je a shekara na 4 ƙungiyar ta lashe wannan kofi, ya zama sarki kai tsaye. Ba wanda zai iya tunkarar sai gaya masa magana zai ce ni na ɗauki Arsenal da kai ta ga matakin girgiza wannan kofi na gasar ajin Premier bayan shekaru 3 ana gwagwarmaya. Sansanin Liverpool ko wannan kakar masu za su ci kofin. To kuma sai menene abin da zaka musu? Zaka ci ƙwallo kan dan akwai Salah mai, akwai Cody Gakpo mai, za a haɗa maka dama maki. To Arsenal ma Arteta yana da wannan dabarun wasan da wannan salon wasan. Kai duk gasar ajin Premier in ga maka babu ƙungiyar da mai horas da ita yake horas da 'yan wasansa, yake shirya togarsa ta hanyar da dace, suke kuma a tsare kamar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal. Kamar ta da duk masu horas wannan, hatta Pep Guardiola a radu kungiyarsa ba ta shirye kamar yadda Arteta ke shirya tawagar san gama. Maganar gaskiya, in dai wai maganar horas da tawagar 'yan wasa ne, Allah Arteta ya kira kowa. Mu ga kan mu gaskiya kai tsaye. To idan Isa gaji nan, billahi da zai ƙwallo kan ya ci har sai ya gaji nan ma. Zai ci ƙwallo, iya ƙwallo duk zai zira sa a raga, zai yi bala'in sa yadda yake so, zai kuma taɓa zare cikin kwanciyar hankali. Ka gane ai, lissafi ne mai kyau ƙwarai da gaske a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal idan Isa ka jina. Amma kuma yana iya zuwa Liverpool din, wataƙila Salah ya tafi. To kaga in Salah ya tafi, kaga nan ma ƙofa ta buɗe. Amma dai can kan ko menene ma za a ci ba sabon abu ba ne. Arsenal da bata da gasar ajin Premier tun shekara ta 2004, to kaga ana maganar shekara 10 nawa yanzu ko shekara 20 da nawa. An ɗauki lokaci, dogon lokaci, yana samo wannan kofin ana kashi tarihi ne kawai kai tsaye. Su Salah sun riga sun karya wannan tarihi a cikin sansanin Liverpool tuntuni ƙarƙashin jagorancin mai horas da 'yan wasan ƙungiyar a wannan lokacin, wato Jurgen Klopp, wanda ya yi bala'insa ya kuma ɗauki jakarsa ya adabo da ƙungiyar tuntuni, da kuma mai horaswa wato Arne Slot yana ƙoƙarin lashe wannan kuɗi a cikin sansanin ƙungiyar ko shakka babu a daidai wannan lokaci. To dangane da sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool, wanda mun sani a wannan wato kakan ta taka rawar gani, ta dangana ƙasar Spaniya.
Ta doke, ko in ce ta ja wato zakaru a ƙasar Sifaniya a filin wasa na Anfield, ta doke su. Ta kai ziyara filin wasan zakarun gasar ajin Premier masu riƙe da kambun gasar, ta doke su duka a wannan kakan. Ta ja ƙungiyar ƙwallon kafa ta Bayer Leverkusen da zakarun gasar cin kofin Bundesliga, ta doke su a filin wasa na Anfield. Gashi ta kai ziyara Parc des Princes, ta kama zakaru a ƙasar Faransa, ta doke su. To menene abin da ya rage a daidai wannan lokacin? Zakarin ƙasar Faransa, ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG, mai horar da ita ya bayyana cewa za su ɗauki fansa a wasa na biyu a filin wasa na Anfield. Nace dai gaskiya ƙwarin gwiwar ka ya burge ni a riƙe, amma kuma inda matsalan yake, billahi lazi a wannan filin san ka ji tsoron su. Mutanen nan abin tsoro ne a filin wasan Anfield. Akwai wani abu da magoya bayan ƙungiyar suke, idan suka canja giya, idan suka canja waƙa, ka ji tsoron mutanen nan. Wallahi ina ga maka, in waƙa ta canja, in suka fara wani ƙwallo, in ƙarya ka tambayi Xabi Alonso a wannan kakar, shi da ya kai Bayer Leverkusen da aka canja giya, malam, shikenan ai kashe su akai kawai. In ƙarya ka tambayi Barcelona lokacin da suka kai ziyara filin wasa na Anfield ɗin nan, billahi lazi ko Messi bai iya yin komai ba a wannan kara, sai da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool ta tabbatar da cewa ta kori Barcelona a wannan gasa na cin kofin zakaru. Luis Enrique, mu jira dai mako mai zuwa kawai. Ka san me, mu ajiye Liverpool da PSG a wannan mataki, mu dangana ƙasar Spaniya, mu karkare wannan faifan bidiyo kawai a Barcelona da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. A sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid, kafin mu je Barcelona mu karkare bayanai, ko shakka babu gasar Real Madrid ta cika shekara 123 a ranar wato Alhamis da ta gabata. Shekaransa 123 a duniya da kafa ƙungiyar, kamar yadda bayanai suka tabbatar. Sun lashe gasar cin kofin La Liga 36, gasar cin kofin zakaru 15, gasar cin kofin Copa del Rey guda 20 da kuma gasar cin kofin Club World Cup guda 9, kamar yadda waɗannan bayanai suka tabbatar. Ai ka san sun yi bala'i, mayu ne su, sun fi kowa cin gasar La Liga da gasar cin kofin zakaru. Barcelona da Copa del Rey ɗaya kaɗai tafi su, sun fi kowa lashe gasar cin kofin Club World Cup, ai saboda sun fi kowa buga, ya kamata dama su fi kowa ci, kuma gashi sun taka irin wannan rawa. To sai menene abin da ya rage? Mun bar su Buhari Lawan da aiki a cikin sansanin ƙungiyar a daidai wannan lokaci, amma ba su kaɗai ba. Yawa, idan akwai wanda jan aiki ke gabansa a wannan mataki shine Carlo Ancelotti, mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid mutumina. Eduardo Camavinga ɗan wasa ne wanda a daidai wannan lokaci an bayyana cewa akwai alamar tambaya akan gurbinsa na taka wasa a cikin sansanin Real Madrid, wasa na biyu da Madrid din za ta murza da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Atletico Madrid a gasar cin kofin zakaru. Dan bai gamsar ba ko na minti guda, kamar da bayanai suka tabbatar, shi yasa har yanzu bai samu cikakkiyar gurbinsa ba. Wannan bayani ya fito ne bayan rahotanni sun bayyana cewa sharhi ya kammala dangane da wasan farko da ƙungiyar ta Real Madrid ta murza da Atletico Madrid, kuma sun gane cewa idan akwai gurbin da ya kamata su inganta abubuwa tsakiyar fili shine wannan gurbi na tsakiyar fili, kamar da bayanai suka tabbatar. Gurbin tsakiyar fili shine inda suke tunanin ya kamata inganta abubuwa a cikin sassanin Real Madrid din domin ganin cewa sun samu nasara a wasa na biyu. Kuma gashi dai a yunkurin inganta abubuwan, bayanai sun tabbatar da cewar yanzu dan wasa Federico Valverde bai ma yi atisaye ba a ranar Alhamis. Ana ganin kuma zai huta a ƙarshen mako karawar Real Madrid da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Rayo Vallecano. Nace to kaji inda lissafi ya kwaɓe wa Carlo Ancelotti kenan. Shi yasa nake maka akwai jan aiki a gaban baba a daidai wannan lokaci. Dan shi ma baba ne a shekarar 60 da nawa yanzu, ya kusa 70 ai. Tsakani da Allah dai. To inda lissafin yake kenan a tsakiyar fili, amma da na tsaya na kalli tsakiyar fili nace gaskiya Camavinga ya ƙoƙari. Yawwa, da Najibu Sufi na Kwantagora ne ke ci masa wazi baby, billahi lazi ya ƙoƙari a wannan wasan. Aurelien Tchouameni ban taɓa ganin sama a wannan kakan ya taka irin wannan rawa da ya taka a wannan karawa ba. Brahim Diaz kwalle zar Monita ma da ya shigo ya ƙoƙari ƙwarai da gaske. Kuma wasan na biyu ai dan wasa Jude Bellingham zai dawo. Kaga za a samu ƙarin nauyi a tsakiyar filin ko shakka babu, wanda zai tallafa ƙungiyar ta Real Madrid ta samu abin da take buƙata a wannan kara da za su yi da Atletico Madrid. To shine dai ban san daga ina suke karɓi wannan bayani na cewa tsakiyar fili inda shine inda za a inganta abubuwa da sauransu. Bayan akwai inda za a inganta abubuwa ma shine gurbin 'yan wasan gaba. Vinicius Junior ya daina buga ƙwallo kansa. Kylian Mbappe saki jiki ya ƙwallo, duk da na ga ana alakanta rashin takarwa da Mbappe yake a kwanakin baya bayan nan da wannan ciwon haƙorin nasa. Dan na ga an cire haƙorin, kuma bayanai sun tabbatar da cewa har yanzu wannan gurin da aka cire haƙorin yana ciwo wa ɗan wasa Kylian Mbappe. A masa allura. Yau akwai alluran kashe zafi, rage zafi a masa, dan a wannan wasan in ba a kashe zafi an rage zafi ba, gaskiya a ƙarshe za a zubda hawaye. Shine inda matsalar yake, da in sun gane haka da wuri shine rufin asirin su ƙwarai da gaske. Rodrigo kuma maye ne dama ka sani, shi kan ma aka kare da shi cikin kwanciyar hankali, balle an buga hankali kar mutane dai wannan babu abin da ya dame shi.
To kuna nan dai kuna korafi dangane da abin da yake faruwa a cikin sansanin Real Madrid kan matasan 'yan wasa da ba sa samun isasshen lokaci. To Carlo Ancelotti yawa ya bayyana cewa a daidai wannan lokaci da aka masa tambaya, wai mutane suna cewar baya ba da cikakken lokacin murzali da wa matasan 'yan wasa a cikin sansanin Real Madrid. Yake wani lokaci yana ganin mutane ba su da godiya akan abin da ake musu. Yawa ba su da godiya a cewarsa ko na minti guda akan abin da ake musu. Yace zai so ya zama kuda wanda yake bin katanga, ya bi 'yan wasa musamman waɗanda ba su murza lida ba a wasanni, ya ji me suke faɗa idan sun je gida. Abin da yake so ji kenan. Yake mutane da yawa, 'yan wasa da yawa sun yi faɗa da su a cewar Carlo Ancelotti dangane da maganar rashin isasshen lokacin taka wasa a tarihinsa na horas da 'yan wasa. To kayan banda abin ka ba Ancelotti, ba dole mutane su yi korafi ba, saboda Allah an cire irin kuɗaɗen da aka cire, an ci funo Arda Güler da shi da menene sunansa Endrick, ka zo kana ta dasa su abinci, a dole a korafi. Kuma Endrick ɗin da duk ranar da ya buga sai ya zura ƙwallo haraka. Amma dai magana ta gaskiya, sai aji Mbappe sa Endrick saboda Allah ne, ko kuma ajiye Rodrigo saka Arda Güler, ko kuma wa kake so in saka in cire in saka, ko Jude Bellingham kake so aji, ko kuma Aurelien Tchouameni, ai ba zai yi ba ne tsakani da Allah. Magana no bi adalci. Amma kuma shi ma Carlo Ancelotti, magana ta gaskiya shine akwai wasannin da ka san ka gama da su, ai sai ka lallaba ka dan ba wa yaran dama, ka hutar da manyan su ma su fito, yan wasa matasan su buga. Yanzu kaman karawansu da City nan, sun dake City har 3-1, ya saka Arda Güler dan buga minti 8 kawai sai saka Monita. A haba kai, yanzu yanda babu haɗa balance ɗin nan, shi ma yaron yana iya gwada daman sai gani ko zai iya taimakawa Real Madrid ta dinga riƙe ƙwallo a wasanni, yana ɗan zazzagawa ana buga dan a kashe lokuta. Yawa ya zama da cewa ya gaji Toni Kroos, ai sun yi aiki tare da Toni Kroos sosai a cikin sansanin Real Madrid. Kuma ma dai gaskiya tafiyar Toni Kroos ɗin shi ma tana ba shi matsala, dan ka san lokacin da Kroos yake nan yana taimakon sa, yana mugun sanya dan ya gane akwai abu na musamman da yake ɗauke da shi. Amma tun da Kroos ya tafi shi kenan, lissafi ya kwaɗi masa gaba kiɗa a daidai wannan lokaci. To a cikin sansanin Real Madrid, kafin mu dangana sansanin Barcelona, bayanai sun tabbatar da cewa a daidai wannan lokaci akwai ganawa da za a yi. Yau an gayyaci ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid ta halarci wannan gana da zai gudana tsakanin wato hukumar ƙwallon kafa ta ƙasar Spaniya. Wani kwamiti ne aka shirya wanda za su gana a ranar Laraba mai zuwa, saboda ana so a sake fasalin alƙalancin wasanni a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. To wannan gana ne ake so Real Madrid ta halarta domin ganin cewa an sake wannan fasali tare da su. Sun san inda zancen ya kwana dangane da maganar alƙalan wasa gabaki ɗaya a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya, kamar da bayanai suka tabbatar a daidai wannan lokaci. Allah ya sa su halarta. Eh, in sun halarta kuma za mu ji abin da za su ci, za mu ji yadda bayanan za su fito. In sun yi shiru an sake fasalin shi kenan, in ba su shiru kuma an tafka muhawara, an koma bayani kan jan kati da aka ba Real, aka ba an kamata a ba ƙungiyar ƙwallon kafa ta Espanyol karawansu da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid din shi kenan. A wannan wasan an kai su Ibadan, bayan nan an kai su Ibadan a Osasuna, jan kati wa Jude Bellingham. Bayan nan kuma sai a yi ta rikita rikita kawai, a yi ta rikici a cikin sansanin ƙungiyar, ko shakka babu. Alhajin Allah, mu je birnin Barcelona mu karkare bayanan a daidai wannan lokaci a halin yanzu. A sansanin Barcelona har yanzu ba su gama huce wato gajiya na nasarar da suka samu na doke ƙungiyar ƙwallon kafa ta Benfica ba. A Ghana an tattauna da muka da Usman Bala na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona, Ango ya gama bacci ranarsa, ka ji fa mutane sun je sun wuni a rana, sun kusa wuni a rana, dare ma ya kusa. Usman Bala yana ga mun sai lokacin da fita saboda ya aure, ka ji ba, bi sabilillahi wa rasulihi. To kai ka gama dai, a'a kai ka gama, za ka yi ka gama. Yau tunda amarya tana tambayan ka da Pedri da Lamine Yamal wa iya fiye ƙwallo, ai dole ka zauna gida tsakani da Allah. Kuma gashi kun yi nasara, ka ai shikenan, magana har gadi ya kare. A cikin sansanin Barcelona, ka san me Rafinha shi da kansa ya ce an gaji. Pedri shi ma ya faɗa ya ce an gaji bayan rawar da aka taka. Na ga shi ba kusan kilomita 13 shi kadai Pedri ya taka a wannan wasan ta kafafuwarsa ba, tafiyar gudu guje guje ta yi kilomita 13. Yake to wasu motocin ma ba sa iya tafiyar kilomita 13 ai, tsakani da Allah suke mutuwa. Amma yaron yayi ƙoƙari ƙwarai kwa da gaskiya, taka rawa a cikin wannan wasan. To kuma dai ka sani a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona a daidai wannan lokaci, bayanai sun tabbatar da cewa lokaci na ƙarshe da suka doke Benfica a wasan zagaye na 16, suka dangana zagaye na dab da kusan na ƙarshe kwata final, sun lashe wannan kofi na gasar cin kofin zakaru. A na san irin labarin da kuke son ji kenan. Saharisu mai Barcelona ba, na san abin da kuke so ku ji kenan a kunnuwanku. To gashi kuna nan kuna ta binciko bayanai. A kakan shekara ta 2005 zuwa 2006 shine abin da bayanai suka tabbatar. Haka ya faru, Barcelona ta girgiza wannan kofi. To abin da bayanai suke tabbatarwa a daidai wannan lokaci shine a cikin sansanin Barcelona gudumawa da Rafinha yake bayarwa tana da matuƙar muhimmanci. Yawa kuma bayanai sun nuna wai rabon su ma lokaci na ƙarshe da su samu nasara a wajen gida a zagaye na 16 Tun shekara ta 2016. Na ce to ai littattafan tarihi in muka ce za mu yi ta bincike ba za mu bar nan ba. Ga Rafinha shi kuma a wasanni guda takwas da ya a gasar cin kofin zakaru a wannan kakar. Wasa bakwai daga cikin wannan takwas ɗin duka ya bada gudunmawa. Wasu ya zura ƙwallo, wani ya zura ƙwallo, ya bada tallafi a wasan karawansu da Bayern shine wanda ma fi burge. Wanda uku rigis ya zira ragar Bayern ba. Wannan lokacin ana cewa ai farkon kakan wasa ne zai zo ya dina kaza kaza, ga shari yanzu yana ceton su. Kuma ga mai tsaron ragar su wanda ya jingine takalmansa ya fito ya dawo ya za taka irin rawar da yake taka. Kai hatta shugaban ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona shi da kansa Joan Laporta, a daidai lokacin da ya bar filin wasa na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Benfica, yana tafiya yana faɗa tabbas yana alfahari da jerin 'yan wasansa. Ihu ma yake yana faɗa yana alfahari da rawar da 'yan wasan ƙungiyar ta Barcelona suka taka a wannan wasa da suka murza da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Benfica a gasar ta cin kofin zakaru. To, ka san an ba Pau Cubarsi jan kati a wannan wasa da suka fafata da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Benfica. Ka ji bayanin mai horaswa Hansi Flick, wanda shine abin da ya ƙara jan hankali na. Dan shugaban magoya bayan ƙungiyar bana ya zo ya tambaye ni dangane da wannan maganar jan kati. Ina ga mun yi maganar ma da Alhaji Aliyu Sale Mafuta ne ko da Nura Wailari ne, ɗaya daga cikin su mun tattauna dangane da wannan jan kati ƙwarai da gaske. Hansi Flick mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ya bayyana cewa a wannan mataki abu mafi muhimmanci shine martanin da wanda aka ba jan kati ya mayar shine mafi muhimmanci, kuma ya bayyana cewa martanin da ɗan wasa Pau Cubarsi ya bayar bayan wannan jan kati ya kasance martani ne mai kyau. To sai na shiga bincike nake to wai ta za a yi dinga irin wannan bayani in dai ba akwai wani abin da yake ganin za a samu bayani mai kyau akai bane. To bayanan sun nuna cewa jan katin ya kasu kashi-kashi har kashi uku. Mataki na farko shine dan wasa Pau Cubarsi ana ganin wannan martani zai taimaka masa ƙwarai da gaske a wannan mataki ya dawo ma har ya murtali da a wasan farko da za su fafata a zagaye na 10, wato zagaye na dab da na kusa da na ƙarshe kwata final da Borussia Dortmund ko ƙungiyar ƙwallon kafa ta Lille. Saboda bayanan sun nuna cewa idan har ɗan wasa ya yi duka ne wanda ya kasance dukan da ya yi amfani da gogewa a cikin wannan duka ya zama da cewar ya hana abokin karawarsa da ƙwallo ko saka ƙungiyarsa akan matakin da ya dace, in aka baka jan kati ko da ba buƙatar gargaɗi kana iya rasa wasa ɗaya ka dawo. Mataki na biyu, bayanan sun nuna cewa idan har ɗan wasa ya yi wato me ake cewa ne kam me ake cewa diving ne kam da Hausa, kamar a ce kana ƙoƙarin samun abin da baka bai kamata a ce a baka ba, kamar 'yan wasa waɗanda suke zuwa su faɗi a ce ya kamata a ba su bugun da kai sai mai tsaron gida, ko kuma ka ce an dake ka kuma bayan ba a dake ka ba, a gane cewar tabbas wannan duka ba gaskiya bane, a baka jan kati, to zaka rasa wasanni guda biyu. Sai kuma mataki na zagi, in ka yi zagi ne ka tada hatsaniya, an tada jijiyar wuya gabas da yamma kudu da arewa, to kana iya rasa wasanni guda uku. Na ce to in dai haka ne Pau Cubarsi idan yayi sa'a zai iya rasa wasa ɗin ne, dan har yanzu babu wani bayani a hukumance da ya tabbatar da cewa ga wasannin da ɗan wasa Pau Cubarsi zai rasa. Ina ga sai sun gama shiri akan abun, sun duba rahoton alƙalin wasa, sun zauna sun kalli bayanan gabas da yamma kudu da arewa kafin su yanke hukuncin wasa da ɗan wasa Pau Cubarsi zai rasa a gasar cin kofin zakaru. Amma ni na ji a jikina zai wuya idan ba wasa ne bane ba zai dawo wasan dab da na kusa da na ƙarshe kwata final gaskiya. Ya dai duka kabdan duka ya hana ƙungiyar ƙwallon kafa ta Benfica zira ƙwallo, bai ji wa ɗan wasan sa na gaba ciwo ba, bai ji wa kowa ciwo ba, kuma abin da yake nan kawai hana zira wannan ƙwallon ya, kuma bai zagi kowa ba da aka bashi jan katin fita kawai ya tafi. Magana ya riga da ya kare. Ina ga wasa ɗin zai rasa gaskiya, amma za mu jira mu ji ba'asi daga bakin su, wanda bayanai sun tabbatar da cewa Pau Cubarsi shi da ɗan wasa Eric Garcia su ne za su murzale da akarawa da Osasuna a ƙarshen wannan makon, domin ganin cewa sun bar Inigo Martinez shi da Ronald Araujo sun shirya tunkaran ƙungiyar ƙwallon kafa ta Benfica a tsakiyar mako a wannan gasa na cin kofin zakaru. Amma da yiwuwar suna iya kasancewa ba tare da Alejandro Balde a ƙarshen makon ba, dan bayanai sun tabbatar da cewa Balde shi ma ɗan ji wani ciwo a gwiwarsa wanda ana ganin akwai gajiya a cikin wannan ciwo ma. Dan haka zai rasa karawa da Osasuna watakila. Kuma Barcelona lissafin da ya kare akan matakin dan wasan ya dawo ne a shirye domin tunkarin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Benfica a ranar Talata. Shi ma bai na kullu gaskiya. Alejandro Balde yana taka rawar gani ƙwarai da gaske a kwanakin baya bayan nan a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona. A ƙarshe bayani ne kan kontragin dan wasa Frenkie de Jong. Frenkie de Jong bayanai sun tabbatar da cewa a wannan mataki ta yin kontragi ya shiga teburinsa a daidai wannan gabar, inda ake ganin shekaru 3 shine wannan tayi yake a hannunsa a daidai wannan gabar, da kuma kuɗaɗen albashi yanda ya saba karɓa, babu ƙari babu ragi kamar yadda bayanai suka tabbata. Kuma ana ganin ɗan wasan zai zauna ne saboda akwai mu'amala mai kyau tsakanin sa da Hansi Flick.
Kuma ma'amala ta inganta tsakanin ɗan wasan da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. Kasan sun yi gwagwarmaya a baya, sun so cefanar da shi wa Man U ma abin ya gagara. Kwarai ku da gaske. To yanzu ana ganin duk wannan matsaloli an shawo kansu, an yi ban kwana da dukkan wata damuwa. Abin da ya rage kawai shine ɗan wasa Frenkie de Jong ya sanya hannu akan kontraginsa a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, kowa ya tafi gida cikin jin daɗi da kwanciyar hankali kamar da bayanai suka tabbatar. Za mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona a yan kwanaki masu zuwa. Kai a daidai wannan gabar da ka ƙarshen wannan tattauna, kada ka manta za ka iya subscribing a wannan channel domin ci gaba da karɓar sahihan bayanai akwai na kake a faɗin duniya a kodayaushe. Muna godiya da gudunmawar ka 100%. Sai an jima.